Gwamnonin ƙasar nan sun yi kamun ƙafa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da tura kuɗin ƙananan hukumomi kai tsaye. A kuma labaran za ku ji cewa kuɗin shiga na kamfanin MTN ya ƙaru da kashi 35.6 bayan ƙara kuɗin kira da data. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa Jamhuriyar Nijar ta fice daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnonin jihohin ƙasar nan sun fara wani yunƙuri na dakatar da shirin tura ƙananan hukumomin ƙasar nan kason kuɗaɗen su kai tsaye, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun tsaiko wajen aiwatar da hukuncin kotun ƙoli kan 'yancin cin gashin kai a ƙananan hukumomi. Wasu daga cikin gwamnonin da suka gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Talatan makon jiya sun yi watsi da matakin Babban Bankin ƙasar nan CBN na tura kuɗi kai tsaye, inda suka bayyana cewa ana bin ƙananan hukumomi tulin bashi. Wata kafar yaɗa labarai ta rawaito cewa a fadar shugaban ƙasar sun ce gwamnonin sun nemi shugaban da ya sake duba kan lamarin. A wani labarin kuma, hukumar EFCC ta sanar da kama fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya saboda zargin laifin wulaƙanta takardun kuɗin ƙasar nan, wato Naira. Ofishin shiyya na hukumar da ke Kano ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da suka fitar, inda hukumar ta ce an kama ta ne bisa zarginta da wulaƙanta kuɗin ƙasar nan. An kama Murjan ne bisa zarginta da wulaƙanta takardun kuɗin Naira a lokacin da take zaune a hotel ɗin Tahir Guest Palace a Kano. An sake kama ta ne bayan da farko ta tsere daga beli da hukumar ta bata kimanin wata ɗaya da ya gabata. Da farko an kama ta ne a watan Janairun shekarar 2025 bayan saɓa dokar amfani da kuɗi na Babban Bankin ƙasar nan wanda ta hana wulaƙanta takardun kuɗin ƙasar nan, wato Naira. Sai kuma ta bayar da belin ta kafin a gabatar da ita a kotu a Kano. Da lokacin zuwa kotun ya yi sai ta tsere, aka neme ta sama da ƙasa aka rasa. Bayan makonni ana neman ta ne jami'an hukumar EFCC suka kama ta a ranar Lahadi 16 ga watan Maris, sannan aka mai da ita a ofishin hukumar da ke Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar na shirye-shiryen gabatar da ita a kotu. Kuɗin shiga na kamfanin MTN ya ƙaru da kashi 35.6 a watan Maris bayan ƙarin kuɗin kira da data da kamfanin ya yi a watan Fabrairu. Hakan na ƙunshe ne cikin wani rahoto da ofishin kamfanin na Afirka ta Kudu ya fitar a ranar Litinin, inda ya ce suna sa ran kuɗin da shigarsu zai ci gaba da ƙaruwa a wannan shekarar ta 2025. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin ya samu karyewar arziki a jimillar kuɗin shiga na shekara da kaso 69 saboda karyewar darajar Naira da matsalolin da suka fuskanta a Sudan a sanadiyyar yaƙi. Sai dai duk da matsalolin karyewar darajar Naira da yaƙin na Sudan, babban jami'in gudanarwa na kamfanin ya ce suna ganin alamar haske a gaba. Daga ƙetare, Jamhuriyar Nijar ta sanar da matakin ficewa daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta tura wa ofishin jakadancinta a ƙasashen duniya a ranar Litinin 17 ga watan Maris, wanda ta samu sa hannun babban sakataren gwamnatin ƙasar. Jamhuriyar Nijar ta yanke shawarar janyewa daga ƙungiyar ƙasashen duniya masu amfani da harshen Faransanci. Daga nan sai sanarwar ta buƙaci jakadun ƙasar da su sanar da ƙasashen da suke game da matakin nata. OIF ƙungiya ce da ta ƙunshi gamayyar ƙasashe 93 daga faɗin duniya, wanda aka kafa domin bunƙasa harshen Faransanci da kuma haɓaka cuɗanya tsakanin masu harsuna da al'adu daban-daban. Sauran manufofin ƙungiyar sun haɗa da haɓaka zaman lafiya da 'yancin ɗan adam, sai kuma bunƙasa tattalin arziki da ilimin ƙasashen da ke da wakilci. Wannan dai yana daga cikin matakan da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke ɗauka na janye jikinta daga ƙungiyoyi da haɗaka na ƙasashen duniya, musamman na yammacin duniya, tun bayan juyin mulki da ya hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Ko a baya-bayan nan ƙasar ta Nijar tare da sauran ƙasashe uku masu maƙwabtaka, Mali da Burkina Faso, waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji, sun ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar Yammacin Afirka ta ECOWAS. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.